Assalamu alaikum. 'Yan uwa masu kallo da sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wa'annan kwanakai masu albarka wanda Allah da ikonsa ya sake nuna mana su a cikin ƙoshin lafiya. Muna roƙo Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa mu gama wa'annan bukukuwan sallah a cikin wannan kwanaki cikin ƙoshin lafiya. Sannan kuma wannan annobar da take muke fama da ita, Allah ya yaye muna ita. Da haka, 'yan uwa masu kallo da sauraro, nake so na yi amfani da wannan dama isar da saƙon gaisuwa ta ta sallah, barka da sallah zuwa ga 'yan uwa da amannan arziki. Farko ina isar da gaisuwa ta zuwa ga 'yan iyalan Magawata a duk inda suke a faɗin duniyan nan, musamman ma a babban birnin Yamai a jamhuriyar Nijar da kuma Matankari wadda take ƙarƙashin gundumar Dogon Dutse a jihar Dosso. Da fatan dai dukkansu sun yi sallah a cikin ƙoshin lafiya. Musamman ta farko da mahaifina, Malam Musa Dambaji, da fatan ya yi sallah cikin ƙoshin lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya da kuma nisan kwana. Sai kuma mahaifiyata Ai, da fatan ta yi sallah a cikin ƙoshin lafiya, Allah ya ƙara mata lafiya da nisan kwana. Kuma ina roƙo Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa 'yan uwanta dukkan sun yi sallah a cikin ƙoshin lafiya, kama daga Hajiya Salamatu, Hajiya Samu, Hajiya Meri, da dai fatan dukkan sauran sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya wanda ban samu na faɗe su ba. Ina fatan kuma yayata Sayya ta yi sallah cikin ƙoshin lafiya tare da yaranta da kuma mijinta. Sai kuma ƙannaina su Umar Mustapha da kuma yayana Rabi'u da kuma su Aliyu da Ashiru da yayanmu Hamisu da Hadiza da Fati da dai sauransu gaba ɗaya, ina yi musu barka da sallah, da fatan dai sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Sai kuma 'yan uwan mahaifina, da fatan sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya, Alhaji Usman da Alhaji Abdu da Alhaji Sani da iyalansu gaba ɗaya, ina fatan sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Idan na zo ɓangaren abokan arziki, ina fatan Malam Yusuf Ɗanladi ya yi sallah cikin ƙoshin lafiya tare da iyalansa, da kuma Bashir Shitu, da fatan ya yi sallah cikin ƙoshin lafiya tare da iyalansa. Malam Bashir Shinuwa, da fatan shi ma ya yi sallah a cikin ƙoshin lafiya. Sai kuma Malam Abdallah, da fatan shi ma ya yi sallah a cikin ƙoshin lafiya. Haka kuma ina isar da gaisuwa ta zuwa ga Malam Lawali Ɗan Agaji, da fatan ya yi sallah a cikin ƙoshin lafiya, da kuma su Malam Siraji a Dogon Dutse, Malam Sani Ɗan Ƙarami, Malam Alhaji Habib Ɗan Alhaji a Dogon Dutse, da fatan sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya tare da su Malam Habib, su Malam Shu'aib, su Malam Ɗan Fulani, da fatan dukkan sun yi sallah a cikin ƙoshin lafiya. Sannan kuma idan na zo ɓangaren malamai na, har yanzu dai a jamhuriyar Nijar, ina fatan Malam Ilyas Adam Galadi ya yi sallah a cikin ƙoshin lafiya tare da iyalansa, da kuma Malam Ahmad Musa, da fatan ya yi sallah a cikin ƙoshin lafiya, da kuma iyalan Musa Aliyu Marigayi. Muna fatan Allah ya sa ya yi sallah, iyalan nasu sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya, shi ko Allah ya isar da jinƙai da rahma a cikin kabarinsa. Idan na dawo har yanzu dai a Nijar ɗin, ina isar da gaisuwar sallah ta zuwa ga 'yan uwa da amannan arziki da suke jihar Agadez, da fatan dukkan sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya, da Tawa da kuma Maraɗi da Zinder da Agadez da Diffa, dukkansu ina roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya, har da Tilaberi, da fatan sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Jama'an ne da yawa, ba za a iya faɗin su dukkansu gaba ɗaya ba. Ina fatan kun yi sallah a cikin ƙoshin lafiya dukkan ku gaba ɗaya, 'yan uwa da amannan arziki. Idan na koma Najeriya, ina isar da gaisuwa ta zuwa ga dukkan 'yan Najeriya gaba ɗaya a jihohi gaba ɗaya, wanda nake iya tunawa daga cikin jihohin nan Kano ta Dabo, Tumbin Giwa, ina fatan 'yan uwa da amannan arziki dukkansu sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Plateau, Jos, da kuma Kaduna, da Zamfara, da Sokoto, da birnin Kebbi, ko in ce jihar Kebbi, da Yobe, da Borno, da dukkan dai sauran jihohin gaba ɗaya, ga Abuja ita ma, Babban birnin tarayya ta Najeriya, Abuja. Ina fatan dukkan 'yan uwa sun yi sallah a cikin ƙoshin lafiya. Ba zan iya faɗin sunayen gaba ɗaya ba, amma insha Allah zan yi ƙoƙarin faɗi, musamman ma malamanmu Sheikh Tajuddin Muhammad Bello, Sheikh Abdulwahab Abdullah, Sheikh Muhammad Suleiman Adam, limamin masallacin Sultan Bello, da kuma Sheikh Muhammad Tukur Adam, da Sheikh Ishaq Yunus, Sheikh Ahmad Musa, Sheikh Shu'aib Abubakar Adam, Sheikh Shu'aib Abubakar Mufti Kana. Ina fatan dukkan sun yi sallah a cikin ƙoshin lafiya da dai sauran malamanmu. Haka kuma idan koma Jos akwai Sheikh Sani Yahaya Jingir, su Sheikh Nasir Almuhi. In koma nan ɓangaren su ma akwai Sheikh Bala Lau, su Sheikh Kabiru Gombe, da fatan dukkan su sun yi sallah a cikin ƙoshin lafiya da sauran malamanmu gaba ɗaya wanda suke fitowa a Africa TV 3. Ina yi musu barka da sallah. Haka kuma idan mun koma wajen abokai masu kallo, 'yan uwa, duk ina yi musu barka da sallah. Idan na dawo ɓangaren abokan aiki kuma ina gaisuwa, ina isar da barka da sallah zuwa ga Malam Dr. Habib Tijani Tahir, wanda shine daraktan Africa TV 3 a Najeriya, da fatan da ya yi sallah cikin ƙoshin lafiya tare da iyalansa Ahlam da kuma Ammaru, da fatan sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Sai Malam Umar Alhaji Yusuf, da fatan shi ma sallah cikin ƙoshin lafiya tare da iyalansa. Ina gaida Harun wanda ake ma inkiya da Adil, da fatan ya yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Sai Ammar Muhammad Suleiman, shi ma ina fatan ya yi sallah cikin ƙoshin lafiya tare da iyalansa. Malam Muhammad Hunaif, ina isar da gaisuwan sallah ta zuwa gare shi. Malam Rabiu, Malam Zakariya, Muhammad Sani da su Malam Abubakar Muhammad Abubakar, da fatan dai duk sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Da dai sauransu wanda suke tare da su dukkansu gaba ɗaya, ina isar da gaisuwa ta zuwa gare su, kuma ina taya su murnan babbar sallah, da fatan dai za a yi bukukuwan sallah lafiya, sannan kuma za a ci gaba da shirye-shiryen sallah lafiya. 'Yan uwa masu kallo da sauraro, lokaci ba zai bari dukkan mu iya faɗin dukkan 'yan uwa gaba ɗayansu ba. A haka zan ce dai na tuna da su Malam Professor Malam su Mansur Sokoto, su Dr. Jabir Sani Maihula, su Prof Balarabe Sani Garko a Kaduna, babban likita, da su Dr. Ra'is a Abuja, da dai sauransu, dukkansu gaba ɗaya ina musu barka da sallah. Sannan ba zan manta da iyalan Malam Suleiman a Abuja, shi ma ina fatan ya yi sallah cikin ƙoshin lafiya, da iyalan Muawiya a nan babban birnin Kano. A nan Kano ina fatan shi ma ya yi sallah a cikin ƙoshin lafiya tare da iyalansa su Abdulbasit, Abdulaziz da su Nasrin, da fatan da dukkan sun yi sallah a cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa masu kallo da sauraro, muna roƙo Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa mu gama wannan bukukuwan sallah lafiya, kuma ya yaye muna wannan annoba da ta same mu ta coronavirus COVID-19, wadda ta hana mu shaƙatawa, ko in ce ta hana mu sakat, ta hana mu walwala kamar yadda muka saba a sauran kwanakan sallah, wanda muna roƙo Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ƙarshen ta. Wanda suka mutu cikin su da musulmai daga cikinsu, Allah ya sanya aljanna ce makomarsu, wanda kuma suke kwance a asibiti, Allah ya ba su lafiya. Sannan kuma kar a manta, 'yan uwa masu kallo, wannan lokaci ne da za mu haɗa hannu da hannu saboda taimakawa juna, lura da cewa wannan coronavirus in ta ka cikas a harkokinmu na yau da kullum, wanda ta ka wa'ansu sun samu matsala a ɓangaren neman arzikinsu. Don haka yana buƙatan sosai mu haɗa hannu da hannu saboda taimaka musu, saboda su iya samun cewa su yi wannan bukukuwan sallah cikin walwala. Ɗan abin da kake da shi, ba dole wai sai kana da wani abu mai yawa ba. Abu mai muhimmanci shine ka kyautata niyya. Duk lokacin da zaka ci kyautata niyya, idan ka yi sadaka, to zaka samu babban lada, kuma za ka ga cewa wannan sadakan da ka yi saboda kyautata niyya da ka yi, albarkan za ka ga cewa wannan sadaka ta yi albarka sosai. Da haka, 'yan uwa masu kallo da sauraro, in kana da ikon yi ma mutum ɗaya, mutum biyu, mutum uku, mutum huɗu, mutum biyar, mutum shidda, sai a taimaka masu, musamman ma a wannan shekara ba da ba a samu zuwa aikin hajji ba, tunda da yawa dukkan jama'a za a ce dai suna gida gaba ɗaya. Don haka ɗan abin da ka tattara ka tara na zuwa hajji, Sai a ɗan tattaimaka wa 'yan uwa insha Allah, kuma shekara mai zuwa ko in ce wani lokacin Allah zai kawo bi idnillahi kuma za a yi saboda an kyautata niyya. Da haka 'yan uwa masu kallo da sauraro, ina matuƙar farin ciki da kasancewa tare da ku. Haka ba zan manta ba a ƙarshe da masu bibiya ta a shafukan sada zumunta na, shafi na kenan, su Facebook, su Instagram, su Twitter, su YouTube da sauransu. Dukkansu dai ina isar da gaisuwan sallah ta zuwa gare su gaba ɗaya, ban cire kowa da kowa, ina yi ma kowa barka da sallah. A ƙarshe, nakan so in isar da gaisuwan sallah ta zuwa ga Sheikh Ilyas Abdullah a Damagaram da sauran malaman jihar Damagaram gaba ɗaya a Zandar kenan. Ina musu barka da sallah da fatan sun yi sallah a cikin ƙoshin lafiya. Idan ana magana za ga sau da yawa wasu suna shishigowa haka, shi yasa ake faɗan su. Hakun ba zan manta da 'yan uwa abokan arziki wanda muke aiki tare da su a nan babban birnin Sudan, Khartoum kenan, da fatan sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Su Malam Ahmad Ishaq da Malam Hassan Amin da Ali Muhammad da kuma sauran 'yan uwa wanda suke sauran tashoshi, su Malam Muhammad Osama da su Ammar Tajuddin wanda yake ɗauka mana hoto, da su Malam Ammar Nuruddin da su Hani Ali Mahmud da dai dukkan sauransu, da fatan sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Hakan ba zan manta da babban malamin mu a Sheikh Abubakar Muhammad Saminaka Yawuri wanda yake tare da mu a nan Sudan, shi ma ina fatan ya yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Haka kuma idan muka koma a can Riyadh, babban birnin ƙasar Saudiya, ina gaida su Malam Adam Saleh Shekarau, su ma wanda muke tare da su, wanda suke taimaka mana a sauran ayyuka a can Saudiya, da su Malam Abdulaziz Salah Niger, da fatan dai sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya, da sauran ma'aikatan gaba ɗaya na can ofishinmu wanda yake a babban birnin Riyadh, Saudiya. Hakan ba zan manta da 'yan uwa masu kallo da abokan arziki a ƙasar Saudiya, da fatan dai dukkan sun yi sallah a cikin ƙoshin lafiya. Abun ne da yawa, ba za mu iya ambatan duka gaba ɗaya ba, da haka sai a yi mana afuwa wanda suka ji suna, wanda ba su ji suna suka ji kansu a cikin jam'i gaba ɗaya. Muna musu barka da sallah. Daga nan ne ke cewa assalamu alaikum.